Kallonmu da masu mu, barkanmu da haka. Idan dai kuna bibiye da mu a wannan kafa mu ta Hausa Global TV, wato Hausa GTV, muna kawo muku labarai ne da suka danganci al'amura na yau da gobe da kuma wasu al'amura da suka danganci na masana'antar Kannywood. Yau kuma za mu leƙa ofishin gwamnatin tarayya ne, a inda gwamnatin tarayya ta bayyana dalilin da yasa take karɓo bashi da kuma abin take da wannan bashi idan ta karɓo. Ministan ayyuka da gidaje Fashola ya bayyana cewa ƙasashen duniya da haka suka gina kansu. Ministan ya ce bashin da ake amsowa ba zai lalata goben 'yan Najeriya ba. Ministan ayyuka da gidaje Babatunde Fashola ya ƙara da cewar ya ƙara haske akan bashin da gwamnatin tarayya take amsowa. Ya ce akwai buƙatar rance matuƙar ana son ci gaba, kamar yadda Daily Trust ta rawaito. Ana cece kuce da sukar gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari akan yawan karɓo bashi take yi. Ana ganin tana ƙoƙarin lalata goben 'yan Najeriya ne, musamman masu tasowa, wato matasa kenan. Amma da yake ƙara bayani, Babatunde Fashola ya ce gwamnatin Najeriya ba za ta iya kawo ci gaba ba matuƙar bata karɓo bashi ba. Mai ra'ayinka akan wannan al'amari ko kuma wannan furuci na Babatunde Fashola? Shin kana ganin ko kina ganin Najeriya ba za ta iya gudana ba tare da bashi ba? Wasu dai suna ganin cewa karɓo bashin yana amfana jami'an gwamnati ne kawai. To shikenan, ka danna wani subscribe a wannan channel ɗin tamu. Idan kuma ka yi subscribing tun a baya, muna so ka yi like, ka share bidiyon mu don mu samu ƙwarin gwiwar tura maka muhimman bayanai ko kuma labarai irin waɗannan. Muna godiya.